Wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Hello? A haka za a ci gaba da sayan kaya a wurin ku? Ka ce mini mai delivery yana zuwa tun jiya.
Ai na haɗa masa kayan tun jiya ya kawo miki.
Bai zo ba, babu wanda ya kira ni.
Kina nufin bai kawo kayan ba, Hajiya? Tun fa jiya na haɗa masa na ce ya kawo miki kayan nan.
Gaskiya ban ji daɗi ba gaskiya.
Hajiya, ki duba WhatsApp ɗinki, na tura miki kayan kicin ɗin.
Ka turo a WhatsApp? To bari in duba. Zan duba yanzu. Me haka? Alo? Me na ga ka turo min? Kayan kicin ne haka? To gida 'yan bori za a kai kayan? No, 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 ba abin da na ce ba. In za a nemo kawai ma bari. Na san yadda zan yi. Bashi kawai.
Hammak Kitchen, tabbas a nan za ku samu duk kayan kicin da kuke buƙata a faɗin jihar Kano. Za ku iya samun mu ta TikTok, Facebook, Instagram, sannan kuma muna delivery nationwide.
Siyan nagari, mai da kuɗi gida. Hamad Kitchen su ne na ɗaya a kayan kicin.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a kasuwar Tarauni, Abba Hamisu Plaza, Block A, Shop number 8, da kuma shagonmu da ke DGTS Plaza wanda yake kusa da Trust Academic Sharada, Phase 3, Ja'in.
Hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya, Aliya. Aliya. Aliya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Sannu.
Yawwa.
Sannunki.
Yawwa.
Na zo wajenki.
To ai ban waye da ke ba.
Eh, na san ba ki gane wace ce, amma na zauna zan fahimtar da ke.
To shikenan, bari in ɗauko miki tabarma.
Okay.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Maraba.
Yawwa.
Ali marhaban. Yawwa, bismillah, zauna. To maraba, zauna.
Bismillah.
Zauna. Sannu.
Yawwa. Sannu. Na san baki gane ni ba.
Eh, gaskiya.
Ni ce matar mahaifin Aliya. Jamilu ne ya zo ya same ni ya faɗa min abin da yake faruwa, na ce dai bari in zo.
Ai baiwa Allah, in gaya miki, Jamilu ya cuce mu. Ya cuce mu, ya ɓaran mana da mutunci, ya gurɓata tarbiyyar da muka daɗe muna wa yarinyar nan. Yaron nan ya lallaɓa, ya lallaɓa, sai da ya lalata yarinyar nan rayuwa, ya ƙunsa mata ciki. Kin san wai me? Wai da yake bai da kunya, bai da ta ido. Wai yake gaya mata cewa wai aje aje a cire. Na ce to ba da ni ba. Ni fa ba za a saɓa Allah da ni, kuma a zo a kashe mutum da ni ba. Ba wannan.
Yanzu dai ki yi haƙuri, haƙuri zan baku na farko. Kuma tunda har na san lamarin, komai zai daidaita, komai zai zo da sauƙi.
Shikenan, na gode. Na gode wallahi, har na ji sanyi.
Zan tafi kuma zan kira Safiya, na san ke baki san gidanmu ba, amma Safiya ta sani. In na je zan sanarwa mai gidan abin da yake ciki. In na gaya mishi za a kira ku. In Allah ya yarda Alhaji zai kwata mata 'yancinta, kuma aure Jamilu kamar ya aure ta ya gama. Tun da na shiga lamarin nan, ai shi kenan.
Alhamdulillahi, wallahi har na ji daɗi. Yanda kika faranta mana, Allah ki ma ya ci gaba da faranta miki. Mun gode.
Ba wani matsala in Allah ya yarda.
To gashi kuma ba mu baki ko
La, a'a wallahi kai ki damu. Bari in je. A'a, ba komai.
To shikenan. To godiya miki.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin.
Mun gode. Ki gaida.
Mun gode. Ni ma burina zan cika. Caɓɗijan, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Jamilu, ɗauko ka daga ƙauye in kawo ka birni. Kai ƙoƙarin zaka tura ni rana. To wallahi za ka yi regretting sani na. Dan sai na jefa ka bala'in da sai ka gwammace me kaka birni. Sha sha ita kuma mun gode. Hajiya, kin yi ƙoƙari. Ni ma burina zan cika, sai an jima.
Ke dama ke Safiya daman kenan ba so na kike yanzu. Kawai kin shigo rayuwata ne saboda ki tarwatsa min rayuwa.
Ba haka ba ne ba. Ka san ina son ka, soyayya ce tsakanina ni da kai. Ina son ka Jamilu. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ne a ce ba na son ka, ina son ka sosai.
Amma kina so na, na baki umarni ga abin da ya kamata ki yi kika ƙi. Kina so na nace miki ki je ki yi, ki zubar da wannan abu, kika je kika gaya wa iyayenki. Inda ba ki gaya wa iyayenki da wannan duk matsalar za a samu wannan matsalar da iyayenki.
Gaskiya abin da kake so na yin ne bai kamata ba, ba abu ba ne da addini yake so. Tabbas na aikata kuskure, amma ba zai yiwu na ƙara wani ɓarnar ba, ba zai yiwu ba ne.
Ba haka kika ce? Okay. Shikenan, fine. Ba zai yiwu ba ko?
Sorry ba na ɗan shiga toilet ne, ka san.
Zai yiwu ba ko? Ko? Ya yi kyau. Ba damuwa, ba zai yiwu ba. Mu bar shi, ba zai yiwu ba, kin ji? Kyau. Kin sha ba? Ɗan ƙara.
A ya isa.
A'a. Lafiya? Me ya same ki? Cikinki? Me ya yake miki?
Kamar wuta.
What is happening here?
Subhanallahi.
Tambayar ki nake, me ke faruwa?
Wala wacce ta yi min wai cikinta ne ke ciwo. Sannu, sannu, sannu. Oh.
Oh my God.
Sannu, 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 ƙarfafa jikinki.
Kai, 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 kai.
Sannu.
Babu wani abu da za a dan bata yanzu?
Ai to zan iya bata kokan wane ta sha.
It's okay, samo potassium din idan zai yi.
Ina zuwa, tsaya, tsaya, dan ƙarfafa jikin, dan ƙarfafa.
Sorry.
Wayo. Wayo cikina.
Soke, soke, gashi sha, gashi. A'a, ki ƙara mana. Sha mana da ɗa tukunna mana. A'a. Subhanallah.
Bari in je in samu abin hawa mu tafi asibiti. Yawwa.
Sannu, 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 kin ji, sannu, sannu. Kai sauri fa.
Wayo mami, mutuwa zan yi.
Ya ba a duba ku ba ne?
Eh to, mun dawo dai da ita ne saboda tana fama da ciwon ciki.
Me ta ci ne?
Eh to, gaskiya duk abin da ta ci ma ni ba zan ce miki ba, sai ta dawo da shi ko menene, warin abinci ma ba ta so. Sannu.
Ok, bari in tambaye ta da kaina.
Me kika ci ne ko jiya da daddare ko?
Ni dai abin da na san na ci jiya da yamma ne, na fita na je restaurant na ci meat pie da drinks haka.
Meat pie da drinks? To gaskiya duk yanda aka yi, drinks ɗin da kika sha akwai matsala. Anya kama akwai kwayan da aka saka a cikin drinks ɗin ta sha, shi yake ƙoƙarin abin nan ɗinta, affecting ɗinta, maybe zai iya zuban mata ma da ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi mommy, ni dai ba na dai sha drinks amma ban sa wani kwayan da zai zubar min da ciki na ba, ni ba da
Yanzu yarinyar nan duk abin da nake gaya miki baya shiga kunnenki. Yaushe har kika silale har kika fita kika je kika ciwo abinci ni ban sani ba? Waye to ya baki abincin?
Tare muka fita da Jamilu. Ba haka ba ne ba. Ka san ina son ka, soyayya ce tsakanina ni da kai. Ina son ka Jamilu. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ne a ce ba na son ka, ina son ka sosai.
Amma kina so na na baki umarni ga abin da ya kamata ki yi kika ƙi. Kina so na nace miki ki je ki yi, ki zubar da wannan abu, kika je kika gaya wa iyayenki. Inda ba ki gaya wa iyayenki da wannan duk matsalar za a samu wannan matsalar da ake ciki.
Ina tunanin ko shi ya sa, amma ban san an sa ba gaskiya.
Yanzu ke duk abin da nake gaya miki yaron nan, duk abin da zan gaya miki akan sa yaron nan kin ki yadda da macuci ne dan nan fa, so yake fa ya halaka ki fa.
Zan kiyaye insha Allah.
Anyway, yanzu abin da za a yi, ta dinga kiyayewa abubuwan da za ta dinga ci. Kuma idan kin ga wani abin sha wanda baki yadda da shi ba, kar ki fara sha.
Insha
Saboda zai iya haifar miki da matsala. Amma yanzu dai cikin bai bare ba, yana nan.
Alhamdulillah. Allah ya da na gode likita. Kin ganki ko? Kin ganki? Lallai dan zamani sai dai a bashi. Hajiya, salamu alaikum.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas, in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Aiko ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi, domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki.
Ta ƙayata ni. Komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
A'a, duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking, shago mai lamba 27, 28 da 29 'Yan Tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.
Yawwa, Zainab, lafiya lau. Kin ga yanzu nan maza maza ki tambayi mijinki zo gida, yana son ganin ki. Kai ki ɓata lokaci fa. Yanzu don Allah ki zo Zainab, maza. Yawwa, sai kin zo. Sannu da fitowa.
Yawwa. Wai lafiya na ji kina ce da Zainab ta zo?
To kama ai na ji ka ce Jamilu da shi da ahalin gidan gaba ɗaya su zo, shi yasa na ce wani koya hallar.
Ah.
Wai wani abu ne ya faru a gidan ne na ji ana ta cewa kowa ya hallara? Ko dai mutanen nan sun ƙara?
Kaga mai son kwantar da hankalinka, babu abin da ya faru. Kai dai ka zuba ido.
Hello? Eh to, da Allah ku hanzarta ku ƙaraso. A to kuna nan waje? Fine, ku shigo, yawa ku hanzarta.
Jamilu. Me tsakaninka da Safiya?
Safiya? Wace Safiya?
Safiya dai wadda kawa ciki.
Ciki?
Ciki.
Ah, ba fa ni ban san ta ba. Ni wace?
Hauwa!
Wallahi makirci ne.
Za ka ga makirci. Ai ga su nan suna tare da ni.
Ka ce baka santa ba?
A'a, ba ban san ta ba amma
Ka ce baka santa ba, wa yake ƙoƙarin izaban mata da ciki?
Ni dan Allah dan Annabi ne.
Ka ce me? Ka ce me? Munafiki.
Dan Allah dan Annabi ku shiru. Ku shiru da Allah. Haba dan Allah, wai me yake faruwa a wannan gidan ne? A dinga magana ciki ciki a wannan gidan, cikin kuma na shege?
Wallahi makirci ne. Na rantsi da Allah makirci ne aka kulla.
Amma wallahi ka ba da ni. Ka kuma kunyata ni. Ban taɓa sana haka ke ba, ka ci amana ta. Ciki a wannan ciki a cikin jama'a ta?
Abban Batula kenan. Dama na ce ma kana cikin damuwa, ka ce min ba haka ba ne.
Aliya, wallahi ba fa yanda kike tunani kawai fa.
Duk wani evidence muna da shi. Yana nan a aji. Ba abin da za ka faɗa.
Ba da ke yake magana ba. Yanzu da aiki sai ai da za ki duk rufe-rufen da za ki kan a sani. Ya Bintu tashi mu tafi.
Aliya, ki yi haƙuri, ina za mu je? In ma mun tafi ina za mu je? Don Allah ki yi haƙuri. Komai ya zafi maganin shi fa Allah. Ki daina wannan kukan. Ki daina wannan kukan don Muhammadu Rasulullahi.
Me za mu tsaya mu duk abin da za mu ji an riga mun ji. Ke kuma Zainab, ramin mugunta ƙurarre ne. Wata rana da ke da mamanki sai kun faɗa a ciki.
To,
Aliya, ni ko miye nawa a ciki? Ba fa ni na karzo man barataya aka
Dala rufe mana baki. Ke ce munafukan mana. Duk wani abu da yake faruwa har da ki sa hannunki a ciki. Je can gidanki ki zauna da mijinki, amma kin kasa.
Aliyu kenan. Auren da ba dai na yi shi ba.
Kuma da yadda mijinta zo nan, da izinin shi, ba wai zuwan kanta ta yi ba.
Watan Jamilu, ka baka kyauta min ba. Ka ci amana. Na ɗauke ka mutumin kirki, ashe mutumin banza ne kai. Magana ake ta ciki, cikin ma shege.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, ciki ne na wallahi makirci.
Alhaji.
Kaga
Alhaji. Alhaji.
La ilaha illallah.
Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi. Allah rufe mana baki. Duk wannan tugun wane ne ya shirya shi? Gashi nan idan kin kashe shi kenan kowa sai ya huta.
Kin gani, babu ruwanki da ni, ki fita a sabga ta, ki harka kin harka na.
Dan Allah kuma na shiru, ba ku ga ya faɗi ba ne amma kuna ta surutu. Abulle dan kamu ruwa dan Allah.
Ta ne wannan abun ba na abu ne ina makircin ta.
Abulle. Ban ruwa da girman Allah.
Dan duba shi.
Sannu Alhaji.
Makirci ne wallahi.
Alhaji, sannu.
Ba ciki akai ba Alhaji, makirci ne.
Dan rufe mana baki kai kuma munafiki kawai. Fita nan ɗakin Allah. Ina ruwanka da ita?
Gaskiya ne. Ai dole ne ka buɗe wannan wutar.
Sannu Alhaji.
Wannan irin masifa ana nema a kashe, in dai aka kashe Shikenan sai gidan ya tarwatse.
Masifa kan yana kanki.
Ba wanda ya haɗa wannan gunda.
Dan Allah ku yi shiru, ni maganar nan ma ba na so. Abba, tashi mu tafi asibiti.
Daga baya kenan.
Sannu Alhaji. Inna lillahi.
Hajiya. Hajiya.
Sannu Alhaji.
Ina za mu je, Aliya?
Abba, tashi ka zauna.
Ki daina yin kuka don Muhammadu Rasulullahi, ki daina kuka.
Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Sannu Abba. Sannu Abba.
A dama. A na ce
Ina ruwanka? Me ka zo ka masa kuma? Ka zo ka ƙarasa shi ne? Jamilu.
A wallahi yarinyar nan ko in ba sharati na rantsi da Allah.
Dan Allah kana ka je can gidanka kashe wutan da take gidanka, ka ƙyale mu.
Da kun tsaya kun fahimta.
Jamilu, dan Allah ka fita na ce.
Tunda ya ce ka tafi, ka tafi mana, sai ka sake ɗaga mishi hankali ne, ai sai ka wuce ka tafi.
Sannu Abba an abule. Dan Allah dan je ki kira mana dan gwari. Wallahi tallahi duk kuka ja wannan abu. Damuwanku kenan ku kashe shi. Idan kun kashe shi me za ku yi a duniyan ku? Kuma wallahi sai kun mutu. Ku kashe shi magani. Ku kashe shi.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya.
Aliya ba ta nan Umma. Na je na duba ba kaya, ta ɗebe kayanta, ta ɗebe kayan Batula, ba ta nan. Wallahi ba ta nan, bara ina zuwa ba.
To ina ta shiga? To bari in duba ɗakin iya Bintu.
Ita nake kira ma yanzu a waya, ita nake kira. Ha. Yanzu ita ma wayar ta kashe.
Kai.
Ta kashe, ta kashe. Ita ma ta kashe wayar ta iya.
Na shiga ɗakin iya Bintun ma ta ɗebi wani kayanta daga ciki. Babu.
Kuma yanzu ma gashi ina ta kiranta, ta yi ta ringi ta ki ɗagawa, kuma yanzu ta kashe wayar. Ta kashe wayar ita ma.
Shiga uku.
Na saka ta biki. Ah! Umma! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na'am. Oh, kin dawo kenan.
Na dawo, wallahi na gaji sosai, yunwa nake ji. Me kuka dafa?
Jollof rice ne sai kunun aya da ne wa Umma mai daɗi.
Yauwa, don Allah ba ni haɗiya. Yunwa nake ji wallahi.
An gama.
Ha. Jamilu kuma ke kira na, lafiya? Ba ni kira shi. Hello? Jamilu, ya kake? Na ga miss call ɗinka, lafiya kuwa? Ayya, ya jikin nata? Ok, kun je asibiti? To Allah ya bata lafiya. Ok ta.
Na ji kamar kina waya da Jamilu. Lafiya kuwa?
Wallahi mahaifiyarsa ce wai bata da lafiya, ta faɗi, amma sun je asibiti ma da sauƙi.
To Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
Ga abincin nan.
Ta.
Miki. Kin ga talakawan nan? Kin ga da suka zo suka cika gidan nan?
Ai haka suke. Wallahi haka suke.
Zan tira shi da iyayen hira ba kya gajiya. Mami.
Na'am.
Gashi.
Ah, to na gode, Allah dai ya miki albarka. Kamar kin san ina jin kishirwa.
Ai na sani, yanda na ga Anti Rashida ta ajiye ki tana ta miki hira.
Wai ke Zainab, me kike nufi? Wannan fa mama ta ce, na kamar ni ma kike ki ƙwace ta ne.
Kwace ni na isa?
Amma Hajiya, da gaske wannan haɗin yayi daɗi faɗa zuwa na ɗiba a firij, kin ji daɗin shi. Abu ɗaya ya rage ta koya yan nan shine tuwo, ba ta iya tuwo ba, ba ki iya tuwo ba.
To ai sai ki koya mata.
Momi, ai tunda ina da ita a gidan nan, duk abincin gargajiya na san ba abin da ba zan iya ba. Ni ina da damuwa ina da ke, ai ban da ita.
Ba damuwa, za ki koya, amma ni nan ba gidan mijina ba ne, ba zan ta karkare in kama muku girki ba, dole ku girka in ci.
To Allah ya kawo mana dai mijin nan naki, mu ma mu gan shi. Ko ma huta.
Amin ya Allah. Kai. Na tsani wannan yarinya wallahi. Na ƙi jininta wallahi. Jita ita ba 'yar gidan kowa ba, 'yar gidan matsiyata. Yanda kika sai shegen girman kai, yanda kika san wata 'yar gidan sarauta.
Kai Hajiya, wannan yarinya ki ga fa yanda zo ta wuce. Isa fa da mallakan ta fa ya fara yawa fa. Wallahi tallahi wata rana Hajiya kina gidan nan zan kama in nan mata shegen duka ko kuma in zaune mata wuya.
Billahi da rufa mana asiri.
Kin san yadda na tsane ta kuwa?
Sani fa. To.
Kin san
Kamar ya na sani, ni na buwana.
Ji nake kamar in kashe ta wallahi. Na tsane ta, na ƙi jinin ta wallahi.
Ba shi kika siya mishi a London ba Hajiya? Ba wannan shaddan kika siya mishi ba shine ya ɗauka ya ba wa ƴan nan?
Kin ganta shegiya figai figai kamar kazan mayu. Na tsane yarinyar nan wallahi.
Gaskiya masu awara sun samu waje. Wallahi masu awara sun samu waje.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Wai Aliya, ina za mu je ne? Sai tafiya muke ta yi.
Ki haƙuri, mun kusa. Za mu je inda ba za a gan mu ba.
Aliya, Aliya.
Ni wallahi Aliya, har yanzu kin ga kafafuwa na kamar za su karye. Na gaji wallahi.
Mun kusa samun adaidaita sahu, mu je.
To.
Je ne tun da sai tafiya muke gobe mu inda za mu je kuma mun zo bayan gari.
Kai haƙuri, nan ma yayi. Nawa ne kuɗinka?
2000 ne.
Ga su.
Ga shi ka karɓa.
Ina Bintu mu.
Bismillah.
Ka je.
Wai Aliya, wai ina za mu tafi ne? Ni wallahi a gaskiya ban gane miki ba.
Duk inda Allah ya kai mu, iya Bintu.
To ko tafiya za mu yi ƙauyen mu kawai da wannan yawon da muke ta yi.
A'a, idan kin gaji da ɗaukan kayan ne za mu samu almajirai sai su ɗauka.
Ke Aliya.
Iya Bintu, mu je, ki yi haƙuri.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jamilu.
Alhaji.
Aliyu.
Sannu.
Jamilu, ina Aliya?
Tana can, ta ce ba ta son ganin kowa ne, ba ta son kowa ya je inda take.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi.
Alhaji.
Na?
Sannu.
Yawa Hajiya.
Da Allah Alhaji ka kwantar da hankalinka.
To, to.
Aliya tana nan lafiya ƙalau.
Tana nan lafiya ƙalau?
Lafiya lau.
Aliya? To.
Jamilu. Ai duk wannan maganganun da muke bai kamata ba, saboda doctor ya riga ya ce mana jinin shi ya hau sosai. So kar mu dinga ƙara tayar mishi da hankali don Allah. Sannu Abba.
Sannu. Allah ya baka lafiya.
Amin, amin. Yanzu Aliyu.
Alhaji.
Sannu.
So nake.
Sannu Alhaji.
Daga yanzu
Allah ya tashi kafaɗinka.
Kafaɗa ta tashi take in Allah yadda. Aliyu, so nake daga yanzu kai kaɗai za ka zauna da ni ka dinga duba ni. Hajiya, duk ku je na sallame ku. Aliyu.
Na'am Abba.
Kai kaɗai za ka dinga lura da ni. Wayyo Allah, wayyo Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sauƙi.
Na tashi take.
Ina Bintu, kin ga wannan mu je mu siya awara a can gurin ko? Zai isa mu ci da
Zai isa.
Yare, na kun wani fito da kuɗi kuna wani, ku ba ku san cewa kuɗi al'aura ba ne? Eh?
Malam, ina ruwanka da mu haka kawai muna. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Aliya, Aliya.
To ai sai ki koma gida, uwar neman suna, tun da na zo.
Munafuka algunguma, uwar kinibibin tsiya, wanda bai san ki ba, hakika kin gama da shi. Kowa ganki ya ga kamar wata mutuniyar kirki, haddasana kawai.
Ni na faɗa miki ki koma gida. In ko baki koma ba, za ki zauna a nan sauro su yi kace-kace da ke, ba abin da ya dame ni.
To kuma wannan ai bai shafe ki ba. Ina ruwanki? Tunda ko ba zaman ki nake yi ba.
Ki mana shiru da Allah, ana magana kina magana. A sannu a hankali suna mai da ke abun kwatance a gidan Alhaji.
A hayyana na yi. Wai surkutu billa in ji makocin mahaukaciya. Kullum abin da kika iya kenan shirme da shashancin banza. Ai in gaya miki ni reza. Ai me yi baya faɗa. In ni ban zama abun kwatance ba, ke kya zama abun kwatance.
A naki tunanin kenan, to a zuba mana.
Sakarai. Wa inna ilaihi raji'un.
Haba hajiya, kun yi a gida nan asibitin ma sai kun zo kun yi? Dan Allah ku rufa mana asiri mana, kar ku ƙarasa Alhaji. Yana ciki yana kwance yanzu yana jin ku wannan hayaniyan da kuke so kuke sai kun sashi a koma. Ni dan girman Allah roƙon ku nake so ne. Ku yi haƙuri ku koma gida kawai. Ni kaɗai zan zauna da shi. Ku yi haƙuri. Haba dan girman Allah.
Ta koma gida, ni dai ba inda za ni.
Zo dawo, ba za ki shiga ba. Sai dai ke ma ki tsaya a nan. Na ce ba za ki shiga ba.
Kika yi wasa in ya tashi ma sai kin tafi gidanku.
Ba za ki dawo ba? Ina za ni? Ai ba inda zan je. Haba Aliyu. Haba. Ina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ku ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ku ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Zara, me ya faru ne ke wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci. Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare. Wannan abin ai da ciwo yake, kullum ban da aiki sai asara akan data, ɓannan kuɗi.
Yanzu aka wannan ne kike ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya ne?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalar, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba ni wayanki. Give me your phone. Okay. Tunda ba datan, bari in buɗe Wi-Fi nawa. I mean hotspot actually. Okay, za mu je Play Store.
Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data, sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa.
Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan ai ko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba, shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data, ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yadda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account din a duk lokacin da ka buɗe, ka ɗauko application ɗin Sharu Data, za su baka random account wanda shine zai zamo kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Sai a samu kuɗin sayan data.
Wannan kuma ai ba matsala ba ne, dole in yi sarauniya.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, Ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Magana ce a buɗe kunne.
Haba kai ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba, lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent tun da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1:30 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara
za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Micah 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.